An haɗa kayan auren, an je Italy, an je Swiss, an je Dubai, an je ina, an haɗo kayan auren, an yi biki, an raba motoci, an zubar da dala, an gina mata gidan miliyan 100, an yi waye, an yi guda, duk gaba ɗaya an kammala. Menene? Duk me aka kawo maka? Gidan fitsari shikenan. Ba shi bane? Duk harkar ta fitsari ce, duk ana haka ne, duk wannan wahala da aka yi.
Sannan kuma wasu da sunan malanta su ma su tara mutane su ta batsa, suna cewa la haya a fiddini, su ta batsa, su ta faɗin kalmomin da ba su dace ba, su ta maganganu ba sakayawa, ba kinaya, da sunan wai su karantarwa suke yi, babu wai su malaman addini ne, kuma ma har an fi cika a karatunsu, an fi sauraron su. Mafi yawa ma gwargwadon yanda malami ya iya batsa, ya iya sakin bakin shi ya faɗi duk abin da ya ga dama da sunan ilimi, gwargwadon yanda ake cika, musamman mata. Za a ga yana da masoya mata saboda yana buɗe bakinsa ya faɗi duk abin da ya so. Baya cikin ladabin ilimi. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanda ya koyar da sunnansa, yanda ya koyar da mutane abubuwan da suka shafi mu'amalan zamantakewa. Duk abin da zai faɗa sallallahu alaihi wasallam sai dai ya faɗi cikin kinaya, sai watan cikin sakayawa. Duk abin da zai nuni zuwa gare shi sai dai ai nuni zuwa gare cikin sakayawa, cikin kunya, cikin lafuzan da suka dace. Sakin baki albaza, a riƙa faɗin abin da aka so da sunan ilimi na batsa, ba da asali a cikin addini, kuma ba karantarwar musulunci ba ne. Sai a ce maka la haya a fiddin, saboda kawai za a tambaya yadda aka so. La haya a fiddin yana nufin kada kunya ya hana ka neman ilimi. Kada ka ji cewa ni ba zan nemi ilimi ba saboda ina jin kunya. A to in haka ne, ka duba hadisin wacce ta zo ta ce la haya a fiddini din, ka duba me ta tambaya, kuma ka duba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa. Ka haɗa kuma da hadisin Sayyidina Ali, kuntum ra'an madha'an fa amartu al-Miqdad an yas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam limakani ibnatihi minni sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko duk da kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauransu, amma tambaya kaman wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa wani ya yi tambaya cikin kinaya. Ita ma abin da tambaya kawai, hal alal mar'ati ghuslun idha hiya dalamat? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am idza ra'atil ma'a. Ko saboda haka gaskiya baya cikin karantarwa addini mutum ya zo ya ta batsa ma. Allah ya ganar da mu.